Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafin Saudala. Littafin Neat Lady tare da ni Fatima Aliyu Zakariya daga tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, kada ku manta da subscribe domin samun labarai a kan lokaci. Saudala ta ce, gobe ma ka ƙara gaya min magana, ta faɗa tana juyawa a guje. Saurayin kan banda birgima babu abin da yake, yana ihu. Budurwarsa kuwa cikin gari ta tana neman taimako. Lokacin da ta samu mutane suna zuwa suka ga yayi tsirara yana susa. Mutane ne suka taimaka suka ɗauke shi daga wajen aka shiga da shi wani gida. Saudala kam ko da ta koma gida Iya ta tarar tana sharar ƙwalla. Saudala ta kalle ta ta ce, Iya, wai kashin kwancen daɗi ne da shi ne na ga kullum sai kin yi? Iya ta yi mata banza. Saudala ta ci gaba da faɗin, ko ni yarinya ba zan yi kashin kwance ba balle ke tsohuwa. To a dinga yi miki nafkin mana, don gaskiya za ki lalata mana gida da wari. Umma ta ce, tashi ki ba mu waje Saude. Tashi ta ta shiga ɗaki, bata wani jima ba sai ga ta ta fito da leda da kuma tsumma. Baba ta miƙa wa shi, shi kuma ya ce da ita, ke me wannan? Ta ce nafkin ne da za a dinga sa wa Iya, don gaskiya kashin kwancenta ya yi yawa. Baba ne ya daka mata tsawa, cikin sauri ta bar wajen da ƙyar aka rarrashi Iya ta yi shiru. Haka dai suka yanke shawarar za ta tafi Abuja washegari. Zaune suke a kan dining suna cin abinci. Falo ne na alfarma, kana ganin falon ka san an zuba dukiya. Wata budurwa ce ta ce, Abba, wai yaushe za mu je Adamawa ne? Wallahi na yi missing Kakus da Uncle. Wanda aka kira da Abba ne ya ɗago, kamar su ɗaya da baban Saudala. Ya yi murmushi ya ce, abin da yake raina kenan Fadila. Ni ma ina son na je mu gaisa da su Iya wallahi. Ya ƙare maganar yana murmushi. Mama ta ce, ai kam ya kamata mu je, mun daɗe ba mu je ba. Abba ya ce, da tunanin da nake mu bari sai Abdulrahman ya dawo sai mu je gaba ɗaya, tunda ya kusa dawowa. Cikin shagwaɓa Fadila ta ce, ni dai mu je gobe. In ya so in yaya Abdul ya dawo sai mu kuma komawa, please Abba. Mama ta ce hakan ya yi daidai. Abba ne ya ce, to Allah ya kai mu goben sai mu je, ko kwana 2 ne sai mu dawo. Fadila ta dinga murna za ta je ƙauye, tun lokacin ta fara haɗa kayanta. Iliya da ya ga ɓarnar da Saudala ta yi masa, hakan ya sa ya ɗauko ƙafa ya zo wajen Baba ya sanar da shi komai. Haƙuri Baba ya dinga bashi, sannan ya ɗauko buhun masara ya bashi. Iliya kan murna ba a magana, ya dinga godiya yana tunanin gwara ma da Saudala ta yi masa ɓarna. Bayan Baba ya shiga gida, Saudala ya dinga yi wa faɗa. Saudala kam ta yi shiru kamar ba ita ba, amma a ranta cewa take, za ka gane kuranka Iliya. Yau dai Saudala ta bar Iya ta huta, ba ta tsorata ta ba saboda ba ta son ta tafi. Washegari Saudala ta shirya cikin kayansu na Fulani farare, sun yi mata kyau. Fita ta yi daga gidan, kan bishiyar ƙofar gidansu ta hau ta zauna tana kallon masu wucewa. Mota Saudala ta gani mai kyau ta tsaya a ƙofar gidan nasu. Tana ganin mutanen da suka fito ta yi tsaki ta ce, waɗannan 'yan birnin sun zo za su fara zagin mu da Turanci, ko da yake ai ni ma na iya Turancin, suna zagi na zan rama ehe. Bayan baƙin sun shiga gidan, Saudala ta gano Iliya mai shago zai wuce. Cikin sauri ta duro daga kan bishiyar ta tsaya a gabansa ta ce, to Iliya, wato shi ne ka zo ka faɗa wa Baba wai na ɓata maka kaya ko? To bari ka ji, tun da ka faɗa sai na yi maka abin da ya fi wannan. Tana gama faɗar haka ta yi shigewarta cikin gida. Tana shiga ta ga baƙin a zaune ana ta hira da dariya. Abba ne ya yi magana ya ce, Saudatu zo nan mu gaisa. Ya yi maganar lokacin yana nuna mata ta zo kusa da shi ta zauna. Zuwa ta yi ta gaishe su, Fadila ce ta ce, haba my sis, ba ki ganni ba ne ko ba ki yi missing ɗina ba? Da murmushi a fuskar Fadila take mata magana. Baki Saudala ta buɗe tana kallon ta sannan ta ce, Iyan kin ga ta zage ki da Turanci. Da ba don Allah ya sa na ji me kika ce ba, da shi kenan kin zagi Iya ko? Ai Iya tana jin haka cikin masifa ta ce, yanzu 'yar nan ni kika zaga iye? Haba me Fadila za ta yi in ba dariya ba, ta dinga dariya har da kwanciya.
Iya ƙulwa iya taƙul. Cikin faɗa ta ce, au dariya kike mun? To ba da ni kike ba, da iyayenki kike, ga su nan a zaune. Lokacin da Iya take nuna su Baba. Cikin dariya Fadila ta ce, ni fa ba zagin ki nai ba, ce mata nai ba ta yi kewata ba ne. Iya ce ta ce, amma Saude an yi banza, ashe abin da ta ce kenan kika ce ta zage ni. Saudala ta ce, Iya ni ce banzar? Ta ƙarasa maganar tana gyaɗa kanta. Iya ce ta ce, i ke ce ɗin, ko za ki rama ne? Ƙwafa Saudala ta yi ta juyar da kai, miƙewa Iya ta yi ta shiga banɗaki. Ai Saudala na ganin Iya ta shiga banɗaki ta miƙe ta yi wajen banɗakin kamar ruwa za ta ɗebo. Hira suka ci gaba da yi suna dariya. Ihun Saudala suka jiyo daga bakin banɗakin. Ai da gudu suka ƙarasa. Cikin sauri Abba ya tambaye ta lafiya, cikin kuka ta ce, ƙadangare na gani ya shiga banɗaki, kuma Iya tsoronsa take. Iya da ke banɗaki ta ji an ambaci ƙadangare sai ta fasa ihu cikin banɗakin tana tsalle, da gudu ta fito daga banɗakin. Ko tsarki ba ta yi ba tana tuntuɓe ta shiga ɗakinta ta kulle ƙofa. Saudala ta riƙe ciki tana dariya sosai, cikin dariyar ta ce, Baba, Iya fa ko tsarki ba ta yi ba, na ga hannunta duk kashi. Ta ƙyalƙyale da dariya. Ta tsagaita dariyar ta ce, Baba ku kira Iya ta fito ta yi tsarki, ƙarya nake, babu wani ƙadangare, ita ce ta ce min banza ni kuma na rama yanzu. Duk dariyar da Fadila take ɓoyewa sai da ta fito. Baba ne ya daka musu tsawa ya ce, Saude, wai me yasa kika raina Iya ne? Ta ce, Yasin Baba ba raina ta ne ba, kawai ina rama abin da ta yi min ne. Abba ya yi murmushi don shi ma Saudala ta ba shi dariya kawai dannewa ya yi. Baba ya yi tsaki ya nufi ɗakin da Iya ta shiga. Ya ganta a laɓe a bayan ƙofa, hannunta ya riƙo suka fito. Iya kan faɗi take, an fito da ƙadangaren. Baba ya ce, Iya babu wani ƙadangare a banɗakin nan, ƙaryar Saude ne ta yi miki, babu wani ƙadangare da ya shiga ciki. Juyowa Iya ta yi ta kalli Saudala sannan ta juyar da kai, tafiya take kamar za ta shiga banɗakin. Kawai sai aka ga ta ɗauko taɓarya ta nufo Saudala da gudu. Ai Saudala tana ganin ta ta kwasa a guje ta yi waje tana faman dariya. Fadila kam kwanciya ta yi a wajen tana ƙyalƙyala dariya. Fadila ta ce, shi yasa nake so na zo garin nan, don na san zan ci dariya. Gaskiya diramar Iya da Saudat na burge ni wallahi. Hararta Iya dai ta ce, au, dama ina Fadila ina yaban ki sallah sai ki kasa alwala. Ke ma wannan yaron mai ƙaton kai ya koya miki ko? Fadila ta tsayar da dariya ta ce, yi haƙuri Iya, ni ba ke nake yi wa dariya ba, Saude ce ta bani dariya. Kuma in mun yi waya da Yaya Abdul zan faɗa masa kin ce masa mai ƙaton kai, kin ga sai ya fasa auren naki. Tsaki Iya ta yi ta ce, yo ki faɗa mana, tsoronsa nake ji? Ni daman na fasa auren nasa, haba mutum sai muskilancin tsiya, ta faɗa tana shigewa banɗaki. Bayan Iya ta fito suka zauna suna ta hira. Wani yaro ne ya yi sallama ya shigo gidan yana kuka. Iya ta ce, ɗan nan lafiya? Cikin kuka yaron ya ce, ina cikin tafiya na ɗauko markaɗen awara, kawai sai Saude ta tankaɗa ni na faɗi, markaɗen ya zube. Kuma kafin na ɗebi na saman ta ɗebo ƙasa ta zuba a kai. Da na tambaye ta me na yi mata sai ta ce wai na faɗa wa babana Iliya ta zubar ɗin, kuma wallahi duka na babana zai. Kafin su yi magana Saudala ta shigo tana faɗin, au, ƙara ta ka kawo don baka da kunya, na ɓarar ɗin, ka je ka faɗa wa Iliya ya zo ya kuma maula a wajen babana. Tana gama faɗar haka ta nufi ɗaki abinta. Abba ne ya ba wa yaron haƙuri sannan ya ɗauko kuɗi ya ba shi. Yaron ya tafi gida. Iya ce ta ce an kawo ƙara ta farko kenan, saura guda 9. Mama ta ce, au, sau 10 ake kawo ƙararsa Iya? Umma ta ce ko sama da 10 ba. Fadila ta ce tab, amma Saudat akwai tsokana. Fitowa Saudala ta yi ɗaki ta nemi waje ta zauna. Abba ne ya ce, ‘yata zo mana. Kusa da shi Saudala ta zauna. Abba ya ce, me yasa kike tsokanar mutane? Saudala ta ce, ni fa ba tsokanar su nake ba, su ne suka shiga harkata. Abba ya ce, to ki daina faɗa kin ji? Saudala ta ce, tab, ai ina daina faɗa za su raina ni. Abba ya ce, to na ji, amma kin san faɗa babu kyau ko? Saudala ta ce, Abba zagi ma babu kyau ko? Ya ce, tabbas zagi babu kyau, duk wanda ya zage ki kar ki rama, kansa ya zaga.
Saudala ta ce kaga ɗazu da Iya ta zage ni kanta ta zaga, shi yasa ma ban rama ba. Cikin sauri Abba ya kau da zancen. Ya ce aji nawa kike a makaranta? Ta ce aji na uku a Islamiyya. Abba ya ce boko fa? Ta ce ba baba ne ya ce na daina zuwa ba. Abba ya kalli Baba ya ce me yasa ta daina zuwa? Abba ya ce tun da ta shiga makarantar kullum sai an kawo ƙararta, yau a ce ta fasa wani kai, gobe a ce ta zuba wa malami karara. Kullum da abin da za ta yi. Suka gaji suka kore ta. Abba ya kalle ta ya ce me yasa? Ta ce kwaran kwatsi su suke tsokana ta. Abba ne ya ce kina son zuwa makarantar boko? Cikin sauri ta ce i wallahi ina so ko don na iya turanci ma. Murmushi Abba ya ce insha Allah zan sa ki a makaranta kin ji? Cikin farin ciki ta ce to Abba na gode. Umma ce ta ce wai ni ina Abdulrahman ne? Fadila ta ce kin san aikin soja sai a slow. Yana can garin Ibadan suna wani taron sojoji. Buɗe baki Saudala ta yi ta ce tab ki ce mugu ne dan duk wani soja mugu ne shi yasa suke bani haushi. Dariya suka yi gaba ɗayansu. Iya ce ta ce ni kam yanzu me ƙaton kai ya yi shekaru 30 kuwa. Abba ne ya ce tab Iya naki wasa ne to har ya ƙara ɗaya a kai. Fadila kuma yanzu take 19. Iya ta ce amma shi ne har yanzu ba ku yi masa aure ba? Abba ya ce a'a ai shi Abdul yana dawowa za mu je nema masa aure. Don ya sanar da ni a waya ya samu wacce yake so. Iya ta ce yanzu na ji magana ai gwara ya yi auren ya huta da tuzuranci. Dariya suka yi Saudala tana yi suka kalle. Dariya suka ji Saudala tana yi suka kalle ta da alamar tambaya. Ta ce wallahi ina tausaya wa matar sojan nan dan na san za ta sha mugunta a wajen shi. Dariya ta ba su gaba ɗayansu suka dara. Da daddare Abba da Baba suka fita waje don akwai maganar da za su yi a kan karatun Saudala. Abba ya kalli Baba ya ce Ahmad wace shawara ka yanke game da karatun Saudat? Baba ya ce gaskiya ban yanke komai ba don duk karatun ƙauyen nan babu makarantar da ba su san wace ce Saude ba. Duk makarantun ƙauyen nan babu makarantar da ba su san wace ce Saude ba. Abba ya ce to kana nufin haka za a bar ta babu karatu kuma gashi yarinyar tana son yin karatu? Ajiyar zuciya Baba ya yi sannan ya ce ni kaina ina son ta yi karatu amma halin Saude ya fi ƙarfin shekarunta. Abba ya ce to inda wata shawara in za ka yarda. Abba ya ce to ina da wata shawara in za ka yarda. Baba ya ce me zai hana na yarda ina ji. Abba ya ce me zai hana na ɗauke ta mu tafi da ita can Abuja ta yi karatun? Baba ya yi shiru don gaskiya yana ƙaunar ɗiyarsa amma babu yanda zai yi, neman ilimi za ta tafi. Ganin ya yi shiru sai Abba ya ce in ka ga hakan da takura a ƙyale ta kawai sai a nemo mata wata a nan. Murmushi Baba ya yi ya ce kana da damar yanke wa Saude hukunci don matsayin mahaifi kake a wajenta. Na amince ku tafi can ɗin. Abba ya ce ai ba ita kaɗai ba har kai wannan karon tare za mu tafi, gwara mu koma can gaba ɗaya family ɗinmu. Murmushi Baba ya ce Hamma Umar ka takura sai na koma Abuja ni kuma na fi son zaman nan. Abba ya miƙe yana faɗin ni dai na faɗa maka, ya faɗa yana shigewarsa amma babu yanda zai yi neman ilimi za ta tafi. Baba da yake jin ƙaunar ɗan uwan nasa na ratsa shi kawai sai ya yi murmushi ya biyo bayansa. Suna shiga suka tadda Saude ta sa Iya a gaba tana faman sheƙa mata dariya. Ai Saudala tana ganin su Baba ta ce Baba Iya tunanin ɗan tsohon mijinta take yi da ya mutu ya bar ta. Ai tana faɗar haka Iya sai hawaye. Ai kam Saudala an samu abin da ake so, ta ce Allah sarki Iya har da hawayen soyayya. Ta faɗa tana sheƙa dariya. Abba ya ce yanzu Saudat baban namu shine tsoho? Saudala ta yi murmushi tana kallon Iya. Abba ya ce daman akwai maganar da nake so mu yi gaba ɗayanmu. Iya ta ce muna jin ka. Abba ya ce game da karatun Saudat mun yanke shawarar za mu tafi da ita Abuja ta yi karatun a can.
Ita kaɗai ba, har shi Ahmad ɗin nake so mu koma, in ya so gaba ɗaya family ɗinmu ya koma can. Cikin jin daɗi Mama ta ce, hakan ya yi kyau wallahi, gaba ɗaya a koma ya fi sauƙi kuma zumunci zai daɗa ƙulluwa. Iya ta washe baki ta ce, kai Allah ya muku albarka, ai hakan ya fi, kowa yana ganin kowa. Kai amma na ji daɗin wannan maganar. Baba ya ce, tunda kun takura na koma zan can zan koma, amma ba zan tafi tare da ku ba, zan biyo ki daga baya, kun ga akwai sauran aiki a gabana. Murmushi Abba ya ce, mun yarda. Daman burina na gan mu tare a waje ɗaya. Kukan Saudala suka ji. Mama ta tambaye ta me ya faru, cikin kuka ta ce, yanzu muna komawa Abuja na daina ganin su Talatu da Dije. Na daina hawa bishiya. Ta kuma fashewa da kuka ta ci gaba da faɗin, kuma 'yan birni an ce yanke wa mutane kai suke, ni kuma ba na son a yanke min kai. Ta ce, ni kawai ba za ni ba. Ai kam Saudala an samu abin da ake so. Ta ce, Allah sarki Iya, har da hawayen. Ta ce, ni kawai ba za ni ba. Abba ya ce, ni kaina a yanke yake Saudat. Ta ce, a'a. Ya ce, to ba wasu masu yanke wa mutane kai a can, ko kin fasa iya Turancin ne? Cikin sauri ta girgiza kai alamar a'a. Ya ce, to ki kwantar da hankalinki, ki zama mai ƙoƙari a makaranta, ni kuma zan ba ki kyauta mai kyau, kin ji? Ta gyaɗa kai. Ya ce, ko ke fa? Iya ta taɓa baki ta ce, Allah ya sa dai ki iya karatun. Banza Saudala ta yi mata, ko kallonta ba ta yi ba. Tashi kowa ya je ya kwanta. Saudala da Fadila suka kwanta ɗaki ɗaya. Ganin Fadila a ɗakin ya hana Saudala zuwa ɗakin Iya. Washegari Saudala da Fadila bayan sun yi wanka sun karya suka nufi cikin gari. Suna cikin tafiya Saudala ta gano aminanta suka tafi suna hira, hannunta riƙe da abin da ake harbo tattabara. Har sun gota wani waje sai Saudala ta dawo baya, wata budurwa ce da ita da saurayinta sun juya baya suna hira, zanin jikin budurwar ya matse ta, wato ta tamke shi kenan, gashi sai wani daɗa turo bayanta take. Abin harbin tattabarar Saudala ta ɗauko ta saka dutse ta saita daidai saitin ɗuwawunta ta harba. Budurwar tana tsaye ta ji abu mai zafin gaske, ai kam ta ƙwalla ƙara ta fashe da kuka. Cikin fusata saurayin ya juyo ya ga wace ce ta yi wa sahibarsa haka, ai yana juyowa suka haɗa ido da Saudala. Cikin sauri ya zame ya bar wajen don bai manta lokacin da ta zuba mai karara ba. Fadila ta kalle ta ta ce, me yasa kike yin haka? Saudala ta ce, maganinta na yi. Ba ki ga yadda ta matse zaninta ba kuma tana wani ƙara turowa, kin ga ai gobe ba za ta kuma ba. Da ƙyar budurwar nan ta shiga gida don Saudala ta fasa mata baya. Haka suka ci gaba da zaga gari har suka dawo gida. Washegari aka fara shirye-shiryen tafiya. Tun safe su Talatu suka zo yin bankwana da aminiyarsu. Suka fito daga gidan suka tsaya a bakin mota. Iya tuni an shiga mota, Saudala kam tana tsaye. Baba ya kalli Saudala ya ce, ki yi karatu da kyau kin ji, kar ki yi wasa, sannan ki daina tsokana kin ji. Kai kawai ta ɗaga mai. Suka yi sallama da Umma, nan ita ma ta yi mata nasiha sannan suka shigo mota. Abba ya kalli Baba ya ce, zuwa wane lokaci za mu sa ran ganinka? Ya ce, ina gama abin da yake gabana za mu taho insha Allahu. Abba ya ce, Allah ya kai mu. Ya amsa da amin. Mutanen garin kuwa sai murna suke Saudala ta tafi. Ba su san Saudala duk ta gane musu Ba su san Saudala duk ta gane masu murna. Ta girgiza kai kawai. Motar Saudala ta tashi suka fara tafiya. Saudala ta leƙo ta taga ta ce, Dije ki faɗa Idi mai kifi wallahi na dawo sai ya raina kansa. Suna ɗaga mata hannu har suka daina ganin motar.